عليم.
Mala ya ce wa min nau'il yamini, yana daga nau'ukan rantsa-rantse, rantsuwar da ake kira da al'ila'u, rantsuwa ta ƙauracewa mata. Waɗansu malaman fiqh sukan fassara su ce rantsuwar shika. Wani nau'i ne daga cikin nau'ukan rantsuwa, idan mutum yana so ya rabu da matarsa sai ya yi, ko dai ya ce ba zai sake saduwa da ita ba, ko ya ce ɗaki ba zai sake haɗa su da ita ba, ko yancin irin wannan rantsuwa a musulunce. To shine Allah madaukakin sarki ce game da waɗanda suke wa matansu ila'i. Shine mala ya ce al-ila'u minan nisa'i wa hukmuhu, ko yuqsimuna, ga waɗanda suke rantsewa, qismu ko qasmu a madadin al-ila'u. Kalmar ila'u din take nufi bi ma'ana al-qasmu, rantsuwa. Shine Imam al-Qurtubi ya ce wa ma'lumun an yaqsimu tafsirun, abin sanannen abu ne cewa kalmar yaqsimuna ko yuqsimuna da suka karanta, abin da ake nufi fassara kalmar ila'u din. Daka a wata ƙira'ar kuma har ila yau lillazina alau a madadin yuluna. Kaga yuluna fi'ili ne mudari'i, amma alau fi'ili ne madi, shi ma dai daga al'ila. A larabci kamar yadda na faɗa kan ce ala yuli ila'an, wa ta'ala ta'alliyan, wa atala itila'an, duk ma'anarsa shine halafa. Shine Allah ya ce wala ya'tali ulul fadli minkum wasa'ati, wala ya'tali min al-ilani, kada ma'abuta falala daga cikin ku da yalwa su rantse ayyutu ulil qurba wal masakin wal muhajirin, cewa ba za su taimaki ƴan uwansu makusanta ba. Wani mawaki ya ce falaitu la anfakku ahadu qasidati takunu wa iyyaha biha misla ba'di. Wani ya ce qalilul alaya hafizul liyaminihi wa in sabaqat minhu al aliyatu barrati, shi ma dai daga al-ila'u din. To daka Ubangiji subhanahu wata'ala yana magana akan abin da ake yi ne a lokacin jahiliya. Abdullahi dan Abbas ya ce kana ila'ul jahiliyati as-sanata was-sanatai. Kafin zuwan musulunci, idan mutum ya yi rantsuwa cewa shimfiɗa ba za ta sake haɗa shi da matarsa ba, ko ya ƙaurace mata, ko ba za su sake zama gida ɗaya ba, to ba zai dawo ba sai ya yi shekara 1 ko shekara 2. Ma'ana saki ne, amma komansa baya yiwuwa sai bayan shekara 1 ko shekara 2. Sai ce wa akthar min dhalik, yakan iya mafin haka. Yaqsuduna bidhalika idza almar'a, abin da yasa suke yin haka in suna so su cutar da mace indal masa'a, idan tai musu ba daidai ba. Daka fa waqata lahum arba'ata ashhurin, musulunci da ya zo sai ya takaita abin a wata 4. Shine Allah ya ce tarabbusu arba'ati ashhurin, duk mutumin da ya rantse cewa ba zai sadu da matarsa ba, ko ba zai zauna gida ɗaya da ita ba, ko ba za su haɗa shimfiɗa ba, to an ba shi damar yayi wata 4 kawai, kada ya wuce wata 4. To kaga kenan an samu sassauci daga shekara 1 ko shekara 2 ko sama da haka, an dawo wata 4. Malamai suka ce da aka ce wata 4 ana nufin kololuwarsa, amma mafi karancinsa yana iya zamowa ƙasa da wata 4. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi ila'i, ma'ana ya kaurace wa matansa, amma wata ɗaya yayi bai shiga gidansa ba, bai je inda suke ba. Da shine Imam al-Qurtubi yake cewa wa qad ala an-nabi sallallahu alaihi wasallama wa tallaq. Manzo Allah yayi wannan ila'in kuma har yayi saki ma, da haka kowanne daga ciki sunna ta tabbatar. Sai ya ce wa sababu ila'ihi, shi ku annabi abin da yasa yayi nasa ila'in, su'alu nisa'ihi iyahu minan nafaqa ma laysa indahu, matansa ne suka matsa masa da tambayar abin da bai da shi. Matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da suka ga an kafa daula a Madina, to sai suke kwatanta annabi da manya-manyan sarakunan duniya, tunda shi ma yanzu shugaba ne, ƙasa ce ɗungurungun a ƙarƙashin sa. To sai suke ganin su ma yanzu sun kai su yi gogayya da matan sarakunan duniya. To wannan sai ta ce sai an canja mun kayan ɗaki, wannan ta ce sai an sai mun zinare kaza, wannan ta ce sai an mun kaza. Suka caja wa alaihi wasallama kai, To shine ya fusata ya fita daga gidan, ya ce ba zan sake shigowa gidan nan ba sai bayan wata ɗaya. Aisha ta ce sai muka ɗebi duwatsu guda 30 muna ƙirgawa, duk ranar da kwana ɗaya ya wuce sai mu ɗau dutse miyar. Ta ce Annabi sai ya shigo gida bayan kwana 29 cif cif. Mu kuma da duwatsu 30 30 muka ɗauka, mun ɗauka wata sai ya kai kwana 30. Aisha ta ce da ya tashi shigowa sai ya biyo ta ɗaki na, sai na ce masa to ai ka ce kwana 30 za ka yi, yanzu kuma gashi 29 ka yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce Aisha, ai daman wata kwana 29 ne. Wannan shine asali. Wani lokaci ne yakan kai 30, amma asalin kwanakin wata 29 ne. To da haka dai wannan yana nuna cewa yin ila'i sunna ne, kuma ana iya yin ƙasa da wata 4. Amma duk yadda miji ya zuciya to kada ya kuskure ya wuce wata 4, kamar yadda hukunce-hukunce za su biyo baya. Ina fata an gane. To kuma wannan yana nuna mana sauƙi na addinin musulunci. A madadin musulunci ya kori ila'i duka, a'a sai ya bashi, amma sai ya yi me? Sai ya sassauta shi. A madadin ya bashi a shekara guda ko shekara 2 ko ma sama da haka, sai ya jawo shi ya dawo da shi wata 4. Menene hikimar takaita ila'i a wata 4? Kamar yadda za mu ji malamai suka ce saboda shine kololuwar abin da mace take iya haƙuri mijinta ya ƙaurace mata. Duk mutumin da zai yi tafiya wata 4 ko ya ƙaurace wa matarsa wata 4, to idan aka same ta tana neman wasu mazan ba laifinta ba ne, laifinsa ne. Domin a halittar da Allah ya wa ‘ya'ya mata, musamman wanda suka yi da aure, to ƙololuwar abin da suke iya haƙuri na mazajensu su ƙaurace musu shine wata 4. Shine wata rana Sayyidina Umar yana yawo a cikin garin Madina da daddare, ya je wucewa ta gefen wani gida, sai ya ji wata mata tana waƙa irin waƙoƙin bege da shauƙi da fatan ina ma a ce mijinta yana tare da ita. Tana tatawala hazal layl waswadda janibu wa arraqani alla khalila uda'ibu ko ulaibu a wata wayar. Fa wallahi laula khashyata Allah wahdahu lahurrika min hadha as-sarir jawanibu. Tace wannan dare yayi mun tsawo, ya ki ya ƙare, gashi yayi bakin kirin saboda tsananin duhu, amma duk da haka na kasa bacci saboda babu abokin wasa. Tace ba dan tsoron Allah ba kadai da na gayyato wani ya taya ni kwanciya a wannan gado. To wannan magana da Umar ya ji ta tayar masa da hankali, amma da yake sabalance yake yi, patrol yake cikin dare, kuma a ka'idarsa baya yin kame cikin daren, kawai yana gano inda ake laifuffuka ne sai ya koma ya zaman sa. In gari ya waye sai ya turo masu kame, sai ya ce a je waje kaza a taho min da duk mutanen da suke wajen. To da haka Sayyidina Umar bayan gari ya waye sai ya tura jami'an tsaro ya ce ku je gida kaza a unguwa kaza, duk wanda ke cikin gidan ku kawo min su. Da aka je aka bincika sai aka tarar mace ce ita kadai a gidan, aka taho da ita. Da aka ko lokacin da aka kawo ta, Sayyidina Umar ya sallami kowa ya ce a fita a bashi waje daga shi sai ita. Sai ce baiwa Allah, jiya da daddare na wuce ta gidanki, na ji kina wasu waƙoƙi, me yake faruwa, me damuwarki? Sai ta ce ai matsala ta kai ne, kai ka tura mijina aiki yau sama da wata kaza bai dawo ba. Ma'ana gwamnati ta tura mijinta aiki, ma'aikacin gwamnati ne, kuma ya wuce wata 4. Da aka ta ce to wannan shi yasa na kasa kama kaina har nake wannan waƙoƙin, ban ma san waƙoƙin sun fita har an jiyo ni ba. To daga nan ne sai Sayyidina Umar ya tura gidan Annabi sallallahu alaihi wa sallam wajen Issa Hafsa, sai ya kirawo ta, sai ya ce gaya min menene iya kwanakin da ya mace take iya haƙuri mijinta bai sadu da ita ba, duk gajen haƙurinta, a duk tsananin haƙurinta? Sai ta ce wata 4. To daga nan sai Umar ya sa aka yi doka a gwamnati, shiftin shiftin na ma'aikata wanda suke tafiya kwanan daji ko suke tafiya wani gari su bar matansu, kar ya wuce wata 4. Duk inda za a tura ka aiki wata 1, wata 2, wata 3, a dawo da kai, wani kuma ya je ya karɓe ka, ka zo ka ga iyali. In ba ku manta ba, na taɓa faɗa ko a wannan majalisi na karatun tafsiri ko wani irin koke da na ta samu daga wasu sojoji mabambanta a lokacin ministan tsaro Badaru, tsohon gwamnan jihar Jigawa, kuma na yi magana da shi a lokacin ƙwarai baki da baki, na isar da saƙon sojoji kan cewa ga koken da sojoji suke yawan faɗa, galibi a bariki ana samun fasikanci na matan sojoji, in ba sa nan wasu suna neman matansu, Saboda wani sojan sai a kai shi shekara 2 bai zo ya ga matarsa ba, wani sai shekara 1 bai zo ya ga matarsa ba. To kaga shi ba dutse ba ne, ita ba dutse bace. Shi mutum ne, ita mutum ce. In ba yi wasa ba, shi a can yayi abin da ba daidai ba, ita ma a nan kuma ta yi abin da ba daidai ba. Sai ka samu wani a nan an ɗauke matarsa, wani kuma an kawo mijinta nan. To kaga kenan ita wadda aka ɗauke mijinta yanzu an kawo mata miji stand by, shi kuma an ɗauke shi an kai shi can wajen wata matar. Wannan dai yana daga cikin abubuwan da suke haifar da ire-iren waɗannan fitintunu. Da haka masu hukunci, shugabanni, sai su kula da wannan. Ko shakka babu zai ba wa ma'aikata natsuwa ta yadda za su samu su yi aikin, kuma zai kare faruwar waɗansu abubuwa marasa kyau irin wannan. Da haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce lillazina yuluna min nisaihim, lalle ga waɗanda suka rantse cewa ba za su kusanci matansu ba. Mala ya ce ay yahlifuna, suka yi rantsuwa, Allah yujami'uhunna, ba za su tarayyar aure da su ba, tarabbusu arba'ati ashhurin, to su zauna tsawon wata 4. Kalmar tarabbus, malamai suka ce labari ne, amma ma'anarsa shine umarni. Suna zaunawa wata 4, abin nufi su zauna wata 4. An gane ko? Domin khabar yana zuwa da ma'anar me? Da ma'anar amuru. Faman dakhalahu kana aminan, kaga khabar ne bi ma'ana fa aminuhu. To da ka tarabbusu arba'ati ashhurin, lallai su zauna wata 4, kar su wuce haka. Kalmar at-tarabbus shine al-intizar, jira da dako. To shine Allah madaukakin sarki ce ya tarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin, lallai su zauna suna masu jira da dako har wata 4 ya cika. Shine mala ya ce fa in fa'u, da Allah ya ce fa in fa'u, in suka dawo. Kalmar fa'a yafi'u bi ma'ana raja'a yarji'u. Wa qatilul wa in ta'ifatan min almu'minina ittatalu fa aslihu bainahuma, fa in baghat ihdahuma 'ala al-ukhra fa qatilu allati tabghi hatta tafi'a, bi ma'ana tarji'a, min fa'a yafi'u raja'a yarji'u. Wani mawaki yake cewa fa fadat wa lam taqdi alladhi aqbalat lahu wa min hajati al-insani ma laysa, fa fa'ad wa lam taqdi alladhi aqbalat lahu wa min hajati al-insani ma laysa qadiya. Fa fa'ad bi ma'ana faraja'at. Raja'u fiha, idan suka dawo a cikin kwanakin ba su ida su ba, ko kuma bayan cikarsu, ka ce ba za ka sadu da matarka ba ko ba za ku haɗa shimfiɗa ba, kafin wata 4n sai ka huce ka dawo, ko kuma da wata 4n suka cika cif sai ka huce ka dawo, to haka ake so. Shine raja'u fiha aw ba'daha, ko dai ka dawo tsakiyar kwanakin ba su gama cika ba, ko kuma sai bayan da suka cika ga wannan rantsuwar da kai, ila alwata'i, ka dawo ka sadu da ita. To in kai hakan, fa inna Allaha ghafurur rahim, daman Allah mai gafara ne mai jin kai. Laifin da tai maka sai Allah ya yafe mata, kai ma hucewar da kai sai Allah ya yafe maka. Wal ya'fu wal yasfahu, ala tuhibuna ay yaghfira Allahu lakum. Allah yana son masu yafiya, in ka yafe shi ma sai ya yafe maka. Shine mala ya ce fa inna Allaha ghafurur lahum ma atawhu min dararil mar'a, Allah zai yafe maka abin da ka aikata na cutar da ita da kai baka sadu da ita a wannan lokaci ba, bil halifi, ta hanyar rantsuwa. Sannan rahimun, Allah zai mai jin kai ne bihim, ga dukkanin biyun baki ɗaya. An gane ko? Ubangiji ya ce wa in azamu talaqa, idan kuma miji yayi nufin saki da wannan rantsuwar, ma'ana da ya rantse cewa ba zai sadu da ita ba tsawon wata 4, ko shimfiɗa ba za ta sake haɗa su ba, ko gida ba zai sake haɗa su ba, shi a zuciyarsa nufinsa ya sake ta, ba zai dawo ba har abada. An gane ko? To in wannan shine niyyarsa, ai alaihi, akan abin da yayi, bi allam yafi'u, ba zai dawo ba, to falyaqudu falyuqi'uhu, to wannan sakin sai ya fito ya faɗe shi ƙarara. Idan yayi haka, to ya sani fa inna Allaha, lalle Allah, sami'un, mai ji ne, li qawlihim, ga maganganunsu, alimun, kuma masani ne, bi azamihim, da kudirce kudircen zuciyarsu. Alma'ana, mala ya ce abin da ayat take nufi, laysa lahum ba'da tarabbusi ma zukira illa al-fai'a aw at-talaq. Idan kwanakin wata 4 suka cika ga duk mijin da ya kaurace wa matarsa, to babu ɗayan babu na ukun biyu, ko dai ya dawo ya huce, ko kuma ya sake ta. Babu na ukun waɗannan, amma dole a cikin biyun nan sai an yi ɗaya. Idan bai sake ta ba, hukuma za ta shiga ta sake ta, domin ya wuce iya gejin da aka bashi. Amma idan bai kai wata 3 ba, a 4 ba, to ba wanda ya isa ya tirsasa shi ya ce sai ya dawo.
Ko gwamnati ba za ta iya tirsasa shi ba. Matarka ce ta kai ƙararka, ta ce yau watan ku 2 shimfiɗa ba ta haɗa ku ba. To abin da hukuma za ta tambaye ka, me kai? Sai ka ce ila'i na yi. To an san a musulunci ila'i kuma limit ɗinsa shine wata 4. To a nan sai dai hukuma ta ba ta rarrashi, ta rarrashe ta, alƙali ya ce to ki je ki haƙuri, har yanzu yana da dama. Allah wata 4 ya bashi kuma bai cinye wata 4n ba. To amma idan ya cinye wata 4n sai ta kawo ƙara, to a nan dole ne a sa shi ya ɗayan biyu, ko ya je ya janye su ci gaba da mu'amalarsu ta zamantakewar aure, ko in yaƙi a rubuta mata saki. Sakin da za a rubuta mata saki ɗaya ne na kome, ba za a sake ta saki uku ba, a'a, saki ɗaya. In bai taɓa mata saki ba, to wannan shine na ɗaya. In ya taɓa mata, sai a ce to yanzu an miki saki na biyu a sakamakon ya wuce ka'idar da aka bashi. Ina fata an gane. To sannan malamai suka ce idan mace tana da irin wannan ƙorafin, to tun a farkon lamari take kai ƙara, ba sai abu yayi ɗuli ba. Wata matar za ta zo ta ce maka yau rabanta da mijinta ya kai shekara 2 bai sadu da ita ba, wata mata ce shekara kaza. To ita shari'a ba ruwanta da haƙurin da kika yi na zaman jira. Ranar da kika kai ƙara, to daga wannan rana ake fara lissafi. Mu ɗauka ga wata mata shekara 10 mijinta bai sadu da ita ba, kuma bata kai ƙara ba. To wannan shekara 10 abin da hukuma ta ɗauka za ta iya ne, haƙurinta ne. Amma daga ranar da yau ta je ta shigar da ƙara kotu, to daga yau ake fara lissafi. Da haka idan aka kira shi sai a ce to matarka ta ce ka ƙaurace mata, sai ce eh, me rabanka da ita? Sai ce yau shekara 10. Ta ce to shikenan, daga yau za a fara lissafa maka zuwa wata 4, ka je duk abin da za ka yi ka yi na ka huce ko ka yafe ka dawo. Idan yayi, falillahi alhamdu, in bai ba daga wata 4 ya cika, to shine sai a zartar masa da hukunci na ko a sake ta in bai dawo ba. Ina fata an gane. Shine Allah ya ce fa in fa'u fa inna Allaha ghafurur rahim, wa in azamu talaqa fa inna Allaha sami'un alim. Imam al-Qurtubi ya ce waqtalafa al-ulama'u fi ma yaqa'u bihi al-ila'u. Malamai sun yi saɓani akan to ya ita rantsuwar sakin take kasancewa, da wani irin lafazi za a yi amfani. An gane ko? Min al-yamini, na rantsuwa. Fa qala qaumun, wasu malamai suka ce la yaqa'u al-ila'u illa bil yamini billah. Wasu suka ce ila'i baya yiwa sai an rantse da Allah, ma'ana sai lafazin rantsuwa ya gudana, sai ka ce na rantse da Allah daga yau shimfiɗa ba za ta sake haɗa ni da ke ba, misali, ko na rantse da Allah daga yau ba za ki sake gani na a gidan nan ba, ko na rantse da Allah daga yau ba zan sake taɓa jikinki ba. To wannan lafazin na rantse da Allah shi ya ƙulla ila'in. Da baka rantse ba kawai ka ce ba zan sake kwanciya da ke ba, ɗaki ba zai sake haɗa mu da ke ba, to wannan bai zama ila'i ba, saboda babu lafazin me rantsuwa a cikinsa, wanda shi asalin kalmar ila'i rantsuwa ake nufi da shi. Da haka Imamul Qurtubi ya ce domin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce man kana halifan falyahlib billahi aw liyasmut, duk wanda zai rantse ya rantse da Allah ko ya ja bakin sa ya shiru. Da a ce miji zai ce na idan na sake kaza kaza, misali ya ce uwarsa ba dan halatta haife shi ba, ga wannan ai ba rantsuwa bace, alwashi ne. Ko in yayi kaza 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 kaza, kada Allah ya yi masa bukatunsa, wannan ba rantsuwa bace, alwashi ne. Da shi ila'i baya yi wa da alwashi sai rantsuwa sarihiya. Imam al-Qurtubi ya ce wa bihi qala ash-Shafi'i fil jadid, wannan shine ra'ayin Imam Shafi'i a fatawarsa ta biyu. Akwai ash-Shafi'i fil qadim, akwai ash-Shafi'i fil jadid. Imam Shafi'i ya zauna a Baghdad, daga baya ya taso ya dawo Misra, a Misra ya mutu. To fatawoyin Imam Shafi'i a Baghdad su ake kira Shafi'i fil qadim. A da can tsohuwar fatawa lokacin da yake Baghdad ga abin da ya ce, amma da ya dawo Misra kuma ga abin da ya koma cewa. Domin kun san ita fatawa tana da alaka da gari, tana da alaka da mutane, tana da alaka da yanayi. Wani zai zo ya fatawa a bashi amsa daban, wani ya fatawa a bashi wata amsar daban, duk da fatawa iri ɗaya ce. Kamar rashin lafiya ne a wajen likita, wani zai zo ya ce wa likita kaina yana ciwo, sai ya bashi wani magani daban. Kai kuma in ka zo ka ce kanka yana ciwo, ya kalle ka sai ya baka wani maganin da ba wancan ba, tare da dukkaninku kun yi complaint ɗin me ciwon kai. To amma ta yi wancan ciwon kansa na gajiya ne, wancan kuma ciwon kansa wani maruru ne ya jawo masa. To da haka wannan shine fatawa. Imam al-Qurtubi ya ce wa qala Ibn Abbas, Abdullahi dan Abbas ya ce Kullu yaminin mana'at jima'an fa hiya ila'un. Dukkanin wata rantsuwar da ta hana saduwa da iyali, to ana iya ɗaukar ta da ma'anar ila'i. An gane ko? Wa bihi qala ash-Sha'bi, wannan shine magana Imam Sha'bi wa Nakhai wa Malik wa ahlul Hijaz. To haka nan Imam al-Qurtubi ya ce fa kullu man halafa billahi aw bi sifatin min sifatihi, duk wanda ya rantse da sunan Allah ko da wata sifa daga cikin sifofinsa kuma ya ce ba zai sake kusantar matarsa ba, to wannan rantsuwar za a ɗauke ta matsayin ila'i. Kamar misali, ba sai ya ce na rantse da Allah ba, in ya ce na rantse da ikon Allah, na rantse da ilimin Allah, na rantse da rayuwar Allah, na rantse da buwayar Allah, kaga ba sai ya ce ya rantse da Allah ba, domin waɗannan dukkaninsu sifofin Allah ne, sifofin Allah kuma da Allah ɗin ba a bambanta su, da haka in an yi rantsuwa da su, su ma rantsuwa ce. Aw qala, ko ya ce uqsimu billahi aw ashhadu billahi aw alayya ahadullahi, ana duk waɗannan kalmomin in yi amfani da su duk za a iya ɗaukar su a matsayin ila'i. An gane ko? Kamar ya ce na rantse da misaqullahi, zimmatullahi da sauransu. Fa in qala, idan ya ce uqsimu aw a'zimu wa lam yadhkur billahi, amma da zai ce na rantse, kun san wani lokaci mutane suna haka, ba za su faɗi sunan Allah ba. In aka ce haba, ya ce na rantse, amma bai ce da Allah ba, bai kama sunan Allah ba. Walam yadhkur billahi, faqila, a wani kaulin an ce la yadkhulu alaihi al-ila, wannan ila'i bai kullu ba, illa ay yakuna arada billahi wa nawahu, sai dai ko sai dai in yayi nufin sunan Allah, ambatawan ne kawai bai ba. Domin akwai mutumin da zai ce maka na rantse, yana nufin da Allah, amma bai faɗa ba, sai dai ya bar da Allah ɗin a zuciyarsa, to wannan rantsuwa ce cikakkiya. Da haka dai Ubangiji subhanahu wataala ya ce fa in azamu talaqa fa inna Allaha ghafurur rahim, wa in azamu talaqa fa inna Allaha samiun alim. Sai Allah ya ce
والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء، ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن إن كن يؤمن بالله واليوم الآخر، وبعولتهن أحق بردهن في إن أرادوا إصلاحا، عليهن بالمعروف، وللرجال عليهن درجة، والله عزيز حكيم.
To abu guda biyu wanda malamai suke kulla shi a ƙarƙashin ayar da ta shuɗe. Na farko suka ce mata da aka ce lillazina yuluna min nisa'ihim, ai matan da ya halatta mutum ya aura akwai musulma, akwai bakitabiya ko? To hukuncin ila'i ya shafi dukkanin mata. Ko da matarka musulma ce kai mata ila'i, hukuncin kenan. Ko da bakitabiya ce kai mata ila'i, hukuncin kenan. Ko da ƴa ce ko da baiwa ce. Ina fata an gane. To sannan abu na biyu suka ce da mutum zai warware ila'in ya ce ba zai sadu da matarsa ba sai nan da wata 3 ko 4 ko 1 ko 2, sai ya fasa ya huce, kila ta rarrashe shi aka daidaita ta ba shi haƙuri, to idan ya dawo farantsuwa ce a kansa, sai ya yi kaffara. Daka hukuncin kaffarar rantsuwa yana nan akan wanda ya yi ila'i da adadi bai cika adadin ba. Wanda hukuncin kafarar rantsuwa, ayat suratul Ma'ida ta faɗa, fa kafaratu it'amu asharati masakin min awsati ma tuqimuna ahlikum aw kiswatuhum aw tahriru raqaba. Ubangiji madaukakin sarki ya ce wal mutallaqat, mala ya ce thumma tadarraqa al kalamu ala talaqi, yanzu kuma magana za ta tsallaka cikin maganar saki, wal muta'allaqu bihi, da duk abin da ke da alaka da saki. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce wal mutallaqat, lallai matan da aka saka. Kalmar mutallaqat jam'i ne na al mutallaqatu. Al mutallaqatu macen da aka sake ta ita kadai, da yi wa lamun din fataha, mutallaqa ismul maf'ul kenan. Amma al mutalliqu shi wanda ya sake, shi kan ba a yi masa ta'anisi, domin mace ba ta saki. Saki asali na waye? Na namiji ne.
Da haka zaka iya cewa mudallaq wanda aka saka, mudalliq wanda ya saki, mudallaq matar, mudalliq mijin. To ita mace tunda mace ce akwai alamatu ta'anisi fil asma'i, ita ce ta'u ta'anisi a hayanan. To kaga za a iya cewa al-mudallaqatu a sa ta'u ta'anis, kamar Aisha tu, Fatima tu, Sauda tu, tu tu ɗin nan alama ce da take nuna suna na mace ne. An gane ko? Duk da a wani lokaci akan iya samun suna da wannan alamar kuma ba na mata ba ne, lafazin ne na mace amma sunan namiji ne. Ma'ana maza ake gayawa, kamar Talhatu, an gane ko? Kamar Hamzatu, kamar Usamatu, kaga duk ana sa musu tutu amma sunan me? Maza ne. Wani lokaci akan samu namiji da sunan mata, ko a Hausa ma ana samun irin wannan. Ana fata an gane. To da haka dai nan Allah yana nufin matan da aka saka, jam'u mudallaqatin jam'i ne na al-mudallaqatu ƙwaya ɗaya, mudallaqatu jam'u ta'anis, jam'u mudhakkar muannas salim kenan, bi ziyadati al-alif wa ta'i fi akhirih. To a nan shi ma ya ƙunshi macen nan ba kitabiya ce, a'a musulma ce, an gane ko? Inda bambancin yake kawai kamar yadda za mu ji shine in musulunci ya halatta wa musulmi ya auruwa ahlul kitabi, al-yawma uhilla lakum hillul lahum muhsinina ghayra musafihina wala muttakhidhi akhdan. Da haka musulmi zai iya auren kirista, zai iya auren bayahudiya. To idan ya sake ta, ita ma wannan hukuncin ne akan ta? Amsa shine eh. To haka nan kuma musulma, bambancin kawai a ya da baiwa yake. Ita baiwa kamar yadda za mu ji iddarta tana bambanta da ƴaƴa. To shine Allah ya ce wal mudallaqatu, matan da aka saka, yatarabbasna, za su yi jira, ay liyantazirna, za su yi dako, bi anfusihinna, akankin kansu, anin nikahi, ba za su sake wani auren ba, salasata qur'in, har tsawon qur'i guda uku. Mala ya ce tamdi min hini talaki, wannan quru din zai wuce daga lokacin da aka yi sakin. Jam'u qar'in bi fathil qaf, an gane ko? Wasu malaman luga kamar Abu Zaid ya ce qar'u qafun ɗinsa fataha ce, amma Imam al-Asma'i ya ce qur'u qafun ɗin dan ma ake mata, mufrad ɗin kenan, jam'in sa shine quru. Wasu kuma suka ce mufrad ɗin shine aqru'un ko aqra'un, jam'in sa shine quru'un. To da haka Ubangiji madaukakin sarki ce idan aka saki mace za ta yi jira har tsawon ƙur'i guda uku. Za mu ji me ake nufi da ƙur'i. Shine mala ya ce wa huwa at-tuhuru. A wani ƙaulin malamai sun ce ƙur'u ɗin ma'anarsa shine tsarki. Da haka kenan idan aka saki mace sai ta yi tsarki uku. Tsarki uku. To shi fa tsarki yana faruwa ne bayan jinin haila. Idan mace ta yi haila, hailar ta ɗauke ta yi wanka, to tsarki ɗaya kenan. To sai ta sake wata hailar, hailar ta ɗauke ta sake wanka, tsarki biyu kenan. Sai ta sake wata hailar, hailar ta sake ɗaukewa ta yi wanka, tsarki na uku kenan. Da za ta yi haila, jinin hailar ya ɗauke ba ta yi wanka ba, to fa ba ta yi tsarki ba. Shi tsarki shine bayan ɗaukewar jinin haila a yi wanka, to wannan shi ake kira da suna tsarki. Kuma daman asali ana so ne in mutum zai saki matarsa ya sake ta tana cikin tsarki. Ta yi haila, jinin ya ɗauke, ta yi wanka, baka sadu da ita ba sai ka sake ta. To yanzu za ta maimaita irin wannan yanayi sau uku, shine ta gama idda. Amma akwai malaman da suka fassara ƙur'u ɗin nan shine hailar ba tsarkin ba. Idan mace yanzu ta yi jinin haila sai jinin ya ɗauke, to ko ba ta yi wanka ba, yanzu ta yi jini ɗaya amma ba ta yi tsarki ba. To ta sake yin wannan jini na biyu, ta sake yin wannan jini na uku. Idan ka ɗauki fassarar malaman farko wanda suka ce ƙur'u duhuru ake nufi da shi, to kenan mace iddata ba za ta ƙare ba sai ta yi jini sau uku kuma ta yi wanka a cikon na ukun, to shine ta gama idda. Da mace za ta yi jini biyu lokacin da mijinta ya sake ta, duk ta yi wanka, da ta yi na ukun jinin ya ɗauke kenan ba ta yi wanka ba, sai mijinta ya zo ya ce na dawo da ke, to ta dawo.
Saboda yanzu jini biyu ta yi, a tsarki biyu ta yi da jini ɗaya. Idan fassarar jini ta ɗauka, to yanzu kaga ta yi jini uku. Idan fassarar tsarki ta ɗauka, to yanzu ba ta yi tsarki uku ba, jini biyu ta yi da tsarki biyu da jini ɗaya ba tsarki. Na fata an fahimci wannan. Abin yana da bambanci ɗan kaɗan, in an sa hankali za a fahimta. Bambancin jini da tsarki. Tsarki shine wankan da ake bayan ɗaukewar me? Jini. Amma shi kuma jini, inda a baya Allah madaukakin sarki ya ce wa yasalunaka anil mahid hatta yatahurna, kar ku kusanci mata sai jinin ya ɗauke. Shi kansa ɗaukewar jinin sunansa duhuru. To amma wannan duhurun baya halatta saduwa da mace. Dan mace ta yi jini, jinin ya ɗauke, ba ta yi wanka ba, mijinta ba zai sadu da ita ba. Sai Allah ya ce fa idza tadaharna, sai in ta yi wanka, to fa atuhunna min haythu amarakum Allah, sai ku sadu da su ta inda Allah madaukakin sarki ya umarni. Ina fata an gane. To shine mala ya ce awil haidu, wasu malaman sun fassara quru'u din da shine haidu, wasu kuma sun fassara da shine duhuru. Sai ce kaulani, maganganu guda biyu na malamai. Wal awwalu inda Malik, ra'ayin farko wanda yake cewa at-duhuru shine al-quru'u, ra'ayin Imam Malik kenan da wasu daga cikin malamai. Sai ce wa hadha, amma fa mu sani wannan hukunci fil madkhul bihinna ya takaita ne ga matan da aka tare da su. Idan mutum ya auri matarsa ya tare da ita, abin da ake nufi da tarewa a yaren shari'a ana nufin ya sadu da ita, ba wai ana nufin aka ɗauko ta aka kawo gidansa ba aka yi mata jeran kaya. A Hausa in an ce tarewa wannan ake nufi. To amma a musulunci in ka ji malami yana karantar da addini ko fiqh ko hadisi ko tafsiri yana ce maka tarewa, ba yana nufin tarewar jeran kaya ba, a'a, tarewar saduwa. Domin sau da dama za mutum zai auri mace bata tare a gidansa ba, kuma ya je ya ɗauke ta ko a gidansu ba ya sadu da ita, to wannan sunanta an tare da ita. Da haka shi wannan hukuncin na matan da aka tare da su ne, abin nufi aka sadu da su. Shine mala ya ce fil madkhuli bihinna, na matan da aka yi dukhuli da su, ma'ana aka sadu da su. Da haka idan mace aka aure ta kuma mijinta ya sadu da ita sai ya sake ta, to shine sai ta yi jini uku ko ta yi tsarki uku kafin iddarta ta ƙare. To kaga kenan yanzu akwai matar da ita kuma an aure ta amma ba a sadu da ita ba kuma aka sake ta. To ita yaya hukuncin ta yake? Shine malam zai gaya mana. Sai ce amma ghairuhunna, amma matar da ba a tare da ita ba, ma'ana ba a sadu da ita ba, fala iddata alaihinna, ita wannan in ka sake ta ba za ta yi idda ba. To wannan zai nuna maka ashe daman iddar saduwa ce take jawo ta. In dai iddar saki ce, saduwa ce take jawo ta. Me yasa aka ce mace ta yi idda in an sake ta? Saboda an sadu da ita. To me hikimar? Saboda a tabbatar da ba ta da ciki, dan kar ta ɗauki ɗan wani ta kai gidan wani. Wannan dan musulunci ya rarraba nasaba, wane ya san ɗansa, wane ya san jikansa, wane ya san wa zai gaje shi, wane ya san waye ba zai gaje shi ba. To wannan kan ba za a san haka ba sai mata sun tsare idda. To shi kuma ita kuma mace a musulunce a ɗayan wata uku ana iya gane tana da ciki ko ba ta da ciki, ko ta yi sikanin ko ba ta yi sikanin ba. Idan tana jinin haila, to idan aka ga jinin ya ƙi zuwa, to alama ce daga cikin alamomin me? Tana da ciki. To kaga a wannan lokacin ba za ta yi aure ba, domin in ta yi aure to yanzu ta ɗauki ɗan wani ta kai gidan wani. To idan mace ba a sadu da ita ba fa, kaga ba maganar idda, saboda me? Ba maganar ma shiga ciki tunda bai sadu da ita ba. Da haka ko yau aka saki mace in an aure ta ba a sadu da ita ba, a gobe za ta iya ɗaura aurenta, ba ruwanta. Domin Ubangiji ya ce ya ayyuhal ladina amanu idza nakatumul mu'minati thumma talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna fama lakum alayhinna min iddatin ta'taddunaha. Ya ku waɗanda suka yi imani, idan kuka auri mata mu'minai sai kuka sake su ba tare da kun sadu da su ba, to fa ba ku da wata iddar da za su yi muku. Da haka a yau ya sake ta, an jima sai a ɗaura mata aure. Dan aka ce wal mutallaqatu, matan da daga cikin ce wacce ba. To duk da haka akwai waɗanda za su sake cewa. Mala ya ce wal hawamilu, sai kuma mata masu ciki. Duk macen da mijinta ya sake ta tana da ciki, to ita iddarta ba jini uku bace.
ko tsarki uku, domin a mafi yawan lokaci ma mace in tana da ciki ba ta ne ba ta jinin al'ada. Da haka ita mai ciki in an sake ta ba za a ce ta jini uku ba, ba za a ce ta tsarki uku ba, domin a wannan lokacin ma mafi yawancinsu ba sa jinin. Da haka ita hukuncinta daban, kamar yadda za mu ji a nan gaba. To a iya nan kaɗai ya isa ya nuna maka ashe ana sakan mace mai ciki, tunda yanzu za a yi magana akan iddan mai ciki in an sake ta. Ashe kenan ana sakan mace mai ciki. Da haka ina wanda ya ce mace mai ciki in an sake ta sakin bai yi ba? Karatun yan firamare. Kaga wannan ya nuna maka guduwa yayi ya bar allansa a tsangaya. Zaka iya gane malamin da ɗan gudun makaranta ne, daman Dr. Idris ya faɗa. Daman ɗan gudun makaranta ne. Kuma da wuri ya gudu ya bar makarantar. Domin wannan aya a izu na 3 take a Bakara fa. Kaga tun da farkon farawa daman mai gudun makaranta ne. To da haka Ubangiji subhanahu wataala yayi magana akan iddar mai ciki idan an sake ta, da iddar mace ya isa. Ya isa ita ce wacce ta daina al'ada, tsohuwa, macen da ta girma a shekaru, ana iya saka tsohuwa. To amma an sake ta, ita ta riga ta daina al'ada, da ya za ta yi idda? Allah ya faɗa. To sannan ana iya auren yarinya ko mun kankantarta. Ina masu cewa ba a auren yara ƙanana? A musulunci ana auren yarinya ƙarama. Malamai suka ce abinda kawai za a jira, ba za a sadu da ita ba sai ta isa saduwa. Ibn Battal ya ce duk malaman da na sani sun yi ijma'i akan cewa aure bai da shekarun farawa, koyaushe ana iya auren yarinya. Yau aka haife ta, ba za a iya ɗaura mata aure. Iyayenmu Fulani suna wannan, yarinya jaririya suke ɗaura aure. Kaga in suka yi wannan sun huta da duk wani ƙalubalen yan I love you. Da ka zo ka ce I love you, sai a ce an ba da ita, an huta. Amma yana daga cikin abin da iyaye suke barwa kansu na aiki jiƙaƙƙe, ka bar ƴarka babba baka riga kai mata miji ba, wannan yazo, wannan yazo, to kai kanka ka tara wa kanka magana. Sai a biyo maka ta nan, ka ce kayi magana, a sake biyo maka ta can. Da tuntuni ka ce na riga na ba da ita, na yi mata miji, magana ta ƙare. Da haka dai a musulunci shekarun aure ba su da ƙaranci. Yau aka haifi yarinya ana iya ɗaura mata aure, amma ba za a sadu da ita ba sai ta isa me saduwa, ta girma. To irin wannan yaran da aka aura su ma da ƙananan shekaru ko jinin al'ada ba su fara ba, ana kuma iya sakar su. To in an sake su, su kuma yaya idda su? Su ma Qur'ani ya faɗa. Shine Allah madaukakin sarki ya ce wallahi ya isna minal mahidi min nisa'ikum in irtabtum fa iddatuhunna thalathatu ashhurin wallahi lam yahidna. Lallai matan da suka ɗebe ƙauna daga jinin haila daga cikin matayenku, ma'ana wanda suka girma suka daina jinin al'ada sai kuma mijinsu ya sake su, to fa iddatuhunna, su iddasu thalathatu ashhurin, wata 3 ne, ba jini uku ko tsarki uku ba. Kaga su wata kwana 90 kawai za su yi. Ina fata an gane. Kuma malamai suka ce duk inda shari'a ta ce ayi abu da wata, to mafi yawan su shine 29, amma in ya wuce ya kai kwana nawa? 30. To wannan da aka ce za su yi idda ta wata 3, malamai suka ce kwana 30 30 uku za su yi. Kaga kwana nawa kenan? 90. To haka sai Allah ya ce wallahi lam yahidna, haka matan da basu isa haila ba su ma. Kaga wannan ya nuna maka ana iya auren mace tun bata isa haila ba, kuma za a iya sakarta. Kuma in an sake ta, tunda ita ba ta haila, ba magana salasatu qur'in ake ba, a'a, ita salasatu ashhurin ne, wata 3 ne, kwana 90. To sannan sai Allah ya ce wa ulatul ahmali, su kuma mata masu ciki, ajaluhunna, iddasu, ayyadana hamlahunna, shine su haihu. Idan mutum ya saki matarsa yau ko tana da ciki wata ɗaya, to fa ba za ta gama idda ba sai ta haihu. Shine abin da malamai suke ce abadul ajalaini, kwanakin da sun fi nisa cikin kwanakin idda. To shine malai yace wal hawamilu, mata masu ciki, fa iddatuhunna, suma iddasu, an yad'ana hamlahunna, shine su haife cikin su, kama fi suratul talaqi, kamar yadda zuwa ayi suratul talaqi. To yanzu abin da ya rage cikin mata wanda bamu kwashe ba shine mace ɗaya, ita ce baiwa wacce ba ya ba.
Da haka cikin wal mudallaqatu, matan da aka saka, kun ga mun cire wacce take bata isa haila ba, yarinya karama kenan. Mun cire wacce ta gama haila, mun cire mai ciki. Yanzu ɗaya ya rage mu cire, ita ce baiwa wacce ba ya ba, domin ita ma baiwa ya halatta a aure ta. Idan mutum ya auri baiwa, shin in ya sake ta, iddata irin ta 'ya'ya ne? To shine malai ya ce wal ima'u, su bayi mata in an aure su, fa iddatuhunna, su iddasu in an sake su, qur'ani, jini biyu suke yi. An gane ko? Bis sunna, kamar yadda nassin hadisi ya tabbatar na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya ce wal ima'u talaquhunna tatliqatani wa iddatuhunna haidatani. Manzo Allah ya ce su bayi sakin su saki biyu ne kololuwa, iddasu kuma jini biyu ce kololuwa. Abinda ake nufi, idan mace ya kake aure, saki uku ne yake raba ku da ita gaba ɗaya har sai ta yi wani auren. Fa in dallaqaha fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan gairahu, in ya ce. Amma idan baiwa ce, in kai mata saki ɗaya, to yanzu a madadin ɗaya da rabi na ya yake. In ka sake wa baiwa saki na biyu, to ka cika ɗaya da rabi. Yanzu ita saki biyunta shine uku, saki biyu na baiwa shine uku na ya, ukun ya shine biyu na baiwa. To haka nan ita baiwa in ka sake ta, in tana cikin zawatul aqra'i, masu jini, to ita jini biyu za ta yi. Idan mutum ya saki matarsa baiwa ce, sai ta jini ɗaya bai mai da ita ba, to kar ya ɗauka kamar ya ce jini uku za ta yi, yanzu saura jini ɗaya. Idan kai sakaci ta sake yin jini na biyu baka mai da ita ba, to yanzu ta guje maka, yanzu kuma sai da sabon ɗaurin aure da sabon sadaki. To shine malai yake cewa wannan shine abin da sunna ta tabbatar, kamar yadda na karanto mana hadisi. Ubangiji ya ce wala yahillu lahunna, bai halatta ba ga su mata, ayyaktumna, su koye, ma khalaqa Allah, abin da Allah ya halitta, fi arhamihinna, a cikin mahaifarsu. Abinda wannan yake nufi shine, yau da dama mace in aka sake ta, saboda jin haushin saki, an gane ko, sai ta ki faɗar tana da ciki, sai ta je ta zubar. Wanda inda tana da ciki, kaga yanzu inda ta za ta yi ta so ta ba da haushinsa take. Suna da ciki, saboda suna son wani, to bari su ɗauki sai su kai wa wancan wani, sai a haihu da shi. To duk suna yin haka. Ko kuma ma khalaqa Allahu fi arhamihinna, abin da Allah ya halitta a cikin mahaifarsu, ba sai ciki ba, har jinin al'ada. Idan mace tana so ta yi sauri ta rabu da miji in ya sake ta, to wata a jini biyu sai ta yi ƙarya ta ce ta gama jini, ai ta daru da ita. To shine Allah subhanahu wataala ya ce bai halatta ba ga mata su rinka ɓoye abin da Allah ya halitta a cikin mahaifarsu dan jin zafin saki. Abinda Allah ya halitta a cikin mahaifarsu ɗin nan, ko dai ɗa ko kuma me, jinin al'ada. Domin dukkanin waɗannan guda biyu a cikin mahaifa suke, ɗa a cikin mahaifa yake, jinin al'ada ma daga cikin mahaifa yake zuwa. An gane ko? To da haka Allah subhanahu wataala ya ce kada, bai halatta ba ga mata su rinka ɓoye abin da Allah subhanahu wataala ya halitta a cikin mahaifarsu. In kunna yu'minna billahi wal yawmil akhir, in sun yi imani da Allah kuma da ranar lahira. Malai ce minal waladi aw al haidi, shine jinin al'ada ko kuma ɗa. To cewa bai halatta su ɓoye ba, malamai suka ce wannan ya nuna maganar su ita ce a bakkar ba. An gane? Yanzu da miji da mata za su fara rigima akan idda, wanda hakan tana faruwa. Wani lokaci mijin ya zo ya ce wallahi bata gama idda ba, ita kuma ta ce wallahi ta gama. Wani mijin ma har ya kai ƙara ya ce an ɗaura wa matarsa aure kuma bata gama iddarsa ba, wai shi ma yana lissafawa. To idan irin wannan rigimar ta kaure, maganar wace waye a bakkarɓa? Malamai suka ce maganar mace ce a bakkarɓa. Musulunci ba abin da bai tantance ba. Akwai rigimar da in kana yi da mutum ya fi ka gaskiya, saboda shi Allah ya bawa hujja da dama a hannunsa. Yanzu jinin al'ada mace ke yi ko namiji? Haihuwa, ɗaukar ciki mace ke yi ko namiji? To da haka wa zai faɗi wannan sama da ita? Babu. Cikin nan a jikinta yake, jinin al'adar nan ita take yi, kuma ka zo kana cewa bata yi ba, ita kuma tana ta yi, magana wa za a karɓa? Kai kana yi ne? Haka yi. To da haka malamai suka ce a nan ya nuna in ana rigima, Tsakanin mace da miji akan jinin al'ada ko akan jini akan gama idda, to maganar mace ita ce a karɓa. Suka ce sai dai in ta zo da abin da hankali ba zai karɓe shi ba. Suka ce idan mace ta ce a wata ɗaya ta gama idda kuma ita mai yin jini ce, ma'ana har jini ukun duk ta yi shi a wata ɗaya, suka ce ba za a karɓi maganar ta ba, wannan ƙarya ce. Wasu suka ce in ta faɗi haka a ƙasa da wata ɗaya da rabi ba za a karɓa ba. Wasu suka ce in ta faɗi haka a ƙasa da kwana 40 ba za a karɓa ba. To ya.